لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ƙofar na ce a rufe. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke nan unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato a cikin birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin. A satin da ya gabata mun soma wato karatu a cikin as-sanatu thalitha, wato shekara ta uku bayan hijira. Idan ba a manta ba, shekara ta ƙarshe-ƙarshen shekara ta biyu bayan hijira, babban abin da ya faru shine yaƙin Badar da aka yi, sai wasu yakuna da suka biyo bayansa ƙanana. To a satin da ya gabata mun fara wato jin ƙissar babban maƙiyin na musulunci, wato Ka'ab bin Ashraf, kuma mun ji yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wato yi cigiyar wanda zai kawo mai kansa, saboda yadda ya ɗauki matakan ƙulle-ƙullen sharri na ciki da na waje, yana ƙoƙarin harzuka wato Larabawa na Makka da sauran gurare domin su zo su yi taron dangi ga manzala sallallahu da sahabbai a gama da musulunci. Bai tsaya nan ba ma, sai da shigo cikin musulmi yana neman ya tayar da tashin tashina ta fitina da gaba da ƙiyayya. To a satin da ya gabata manzala sallallahu alaihi wasallam ya wato yi maganin cewa wane ne zai kawo mai kan Ka'abu, kuma mun fara jin kisar abin da ya faru. Muhammad bin Maslama al'ansari al'ausi ya lashi takobin cewa zai kawo kan waye? Ka'ab bin Ashraf. Amma ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ba shi dama zai faɗi waɗansu kalmomi, saboda su ne za su ba shi damar isa zuwa ga Ka'ab salin alin har ya cimma wato makasudinsa. Mun ji kuma ya wato yi ƙoƙarin zuwa wurin Ka'ab tare da abokaninsa kuma abokanin Ka'abu, a cikinsu har da wato Na'ila wanda yake tare suka sha mama da shi da shi Ka'ab ɗin. Ya je gurinsa tare da su, ya yi shimfiɗar da za ta ba shi daman Ka'ab ya samu amintuwa da shi, tun da yanzu sun raba jiha, shi musulmi ne, shi kuma mushiriki ne. Saboda haka farkon abin da ya ce mai cewa mun zo ne irin ɗaukakar da Allah ya ma, da dukiyar da Allah ya baka, da zuciya ta tausayi da taimako da kake da ita, muna so ka taimaka mana kowane mu da ausaki ɗaya-ɗaya ko kuma biyu-biyu. Muka ce ausaki kamar shine mi himlu ba'ir.
Misali kamar ka ce buhu 4 ko buhu 5, kamar tiya 250 ko tiya 300, su huɗu. Ce to me ya faru? Ce to ka san mutumin namu kullum aikinsa shine a kawo a taimaka ma addini, za a yi jihadi. Kun gana ya samu me? Ya samu shiga, ma'ana ya kawo kalma ta me? Ta suka. To mun deji har yadda shi kansa ya ɗan saki jiki, aka ɗaya musanyen maganganu, ya ce to fa ya yadda zai bayar, amma sai idan za a bashi jingina, ba zai ba da dukiyarsa a haka nan ba. Ya ce to muke son baka jingina? Su kawo matanku. Ya ce haba, kai yadda kake kai ne mafi kyawo cikin Larabawa, ba zai dai ba da matar shi ta je wurinka ta nemo iri? Shi to kawo 'ya'yanku. Ce a haba, mu ba da 'ya'yanmu wata rana a zo faɗan yara a riƙa zagin su cewa kai ne baban kai ba da jinginar ka saboda an karɓi abinci. Ce to ya za a ce to sai dai mu baka ajiyar me, mu baka jingina ta makamanmu. A to shi kenan yayi. Dama me zama namiji shine makami. So kaga yanzu kamar ka ce kana da AK-47, to zan ara maka zama ka wata yan aje ma, ka san ka riƙa mi, ka riƙa babban abu. To su kuma me hikima su yanzu, me suke so su yi? Su aika shi lahira. To yanzu suka zo hannu biyu salin alin, zuwa yana yin sauƙi? Baya yin sauƙi. Domin idan ka ce makwarin mutum za ka yi ya mutu, in ka ce makwarin mutum za ka yi ya mutu, daɗewa zai bai mutu ba. Amma idan kana da makafi ma nan da nan. To shine hikimarsu, bari su zo da makami. Idan yanzu ba makami da suka ce za su bashi ba, sai gasa makamai tsakar dare, me zai faru? Zai ji tsoro. To amma da yanzu ma yanzu makaman ne za a yi mi, su za a zo a bayar. Kenan ba mamaki idan an yi mi, idan an zo da su. To saboda haka ga yanayin yanzu sun yi alkawali cewa za mu zo ƙarfe 2 na dare. Ya ce to ya yi. Ga yanan sun zo sun taho da shi Muhammad bin Maslama da Abu Na'ila da kuma Abbad bin Bashir da kuma Haris bin Aus da Abu Abbas bin Jubair, sun yi tawaga, kowa ya riko makaminsa sun taho. Sun daka sallama a gidan wa? Ka'ab. Yana ji shi kuma sai ya amsa, amma abinka na jiki da jini. Sai matarsa ta ji wani abu, ta ce haba Ka'abu, a cikin wannan daren za ka fita yanzu, alhali kai ka san mutum ne wanda yake ba zama yake lafiya da mutane ba, neman ka ake ruwa jallo. Sai ce haba wance, ai shi babban mutum namiji ko wani irin abu aka kira shi akan sai na fitowa, balantana ma wane ne da wane ba. Sai ambaci sunayen Muhammad bin Maslama da Abu Na'ila cewa wane ne fa abokina, wani abokin sharawa ta su ne sun ka zo. Ta ce to ala raka taki gona. To shi ne sun maƙala Muhammad liman ma'ahu, lokacin da suka ga yanan ya tunkaro ya baro gida, sai shi Muhammad bin Maslama ya ce wanda ke tare da shi, idza ja'ani fa inni akhizun bi sha'rihi fa ashumma. Idan ya zo muka haɗu bayan an gaggaisa ana tattaunawa, to zan yi ƙoƙari in shinshini gashin kansa. Kasan su Larabawa suna da gashi mai yawa, sannan kuma suna gyara gashin, suna yin ado. To.
Saboda haka zai fito ne cikin fita ta isa ta ƙawa, zai ƙura a daka. Suka zan nuna mai cewa kai, ai wannan fitar da ya babu wani basarake da ya irinta. Suka zan yi ƙoƙari in ɗan cewa zan ɗan tsotsi wato gashinsa saboda girmamawa. Ya dama haka Larabawa suke, in ana girmama mutum dan gan shi sai a kama shi sai a yi mai haka. To zan yi wannan saboda in girmama shi, amma akwai wani abu a ƙarƙashin wannan. Fa idza ra'aytumuni istamakkantu min ra'sihi fadribuhu. Idan kuka ga cewa daga wurin shaƙar wato gashinsa, wurin inji irin turaren da ya sanya, kuka fahimci cewa fa yanzu na riga na samu dama na riƙe shi yadda ya kamata, to shi kenan kun san sauran. Eh, kawai ku yi mai aiki. Fanazala ilaihim Ka'ab mutawahhishan saifahu. Sai ga Ka'ab yana ya fito cikin fita ta ƙasaita ta isa, ya ci ado, ya yi ƙyalƙyali, ya zare takobinsa, yana tafiya ɗaya ɗaya yana jefa ƙafa. Wa huwa yanfukhu minhu rihul misk. Turaren almiski yana tashi daga jikinsa da tufafinsa. Ka san turare iri-iri ne ko? Akwai mai suna wa ne? Eh? Akwai ba su labari. Akwai turaren da yanzu ka wuce nan wurin, kana kusan kaiwa Ungorogo, kuma ana jin kamshin turaren a nan wurin. Za ga kwalba ce guda ɗaya yanzu ta kai 400,000, 500,000. Wannan sai suwa ne da ya gaba ka 500,000, ai maganan shinkafa za ka yi kayan abinci. Saka ya fito, faƙala Muhammad, sai Muhammad ce: ma ra'aituka kal yawma rihan atyab. Da Allah ai haƙuri da wayan nan cikin masallaci. Ya ce kai, ban taɓa ganin kashi sanyi turare yana tashi mai ƙamshi irin yau ba. A ta'azzalli an ashumma ra'asaka, za ka ba ni dama in ɗan shaƙi kanka in ji ƙamshin turaren nan? Ƙala na'am, ce ƙwarai ko, bismillah. Fashammahu, sai kama kansa sai ya shaƙa. Falan mastamkana minhu qala dunaka faqtuluhu. A wasu ruwayoyi na tarihi shine bayan ya zo ya zauna suna tattaunawa, shi Muhammad bin Maslama ya ce mashi: Allah ya taimake ka, a yi mun ɗan ji majalisin can zai fi ba mu dama mu zauna mu tattauna zuwa ƙarshen dare. Sai ce aiko ya yi. Sai aka kama hanya, matsayin shi na babba sai aka sanya shi gaba. Sun fara tafiya, shi ne sai ya gaya mai wannan magana cewa kai, amma dai turaren nan da kamshi, dan ban dama in sunsuni kanka. Sai ba shi dama, sai sunsuna, ya dawo, aka ci gabar tafiya. Ana haka kuma ya ƙara neman dama, ya ƙara kuma ya dawo. To na uku fa shine yana kama kanshi, ya sa hannun shi ya naɗe haka, ya sa wayan shi, sai ce dunakum, ce to bismillah ku. Fafa'alu, kawai sai suka sa mai takobi ga ciki, sai da ya fito ta baya. Sai dai kawai aka ji manya suna ƙara, wuri ya ɗauka. Shi kenan aka murza, aka tabbatar da maganan tashi babu ta. Sai kowa cika riga shi da iska, sai ne da kai kawai mutanen unguwa kuma sai aka fito a ga me yake faruwa.
Suna yin haka dama sun je da manyan makamansu, ba su yi komai sai suka fille mai kai, aka raba kan shi da gangan jiki, sai aka ɗauki kan aka tafi shaidan mi cewa ya bakunci lahira. A cikin wannan aikin shi Haris bin Aus sai da matakobin ya ɗan same shi nan wurin gidibe. An san gidibe ko? Jini ya fara fita. So yanzu kowa ƙoƙarin yake ya tsira da kanshi. An tafi ba a kula cewa ma baya tare da su ba, sai bayan sun je Baƙi'a, wannan babban makabarta take kusa ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka kula cewa babu Haris a ciki. Cikin taimako Allah kankanin lokaci sai ga shi ma ya iso. Fakabbaru, kawai sai suka Allahu akbar, Allahu akbar. Ana jin haka kawai sai aka fito, sai ga manzon Allah, sai aka ce ga kan Ka'abu, sai manzon Allah ce Allahu akbar. Sai garin Madina ta ɗauki kowa murna da farin ciki. Saboda me? Wa araha Allahul muslimina min sharri a'malihi allati kana yaksuduha bihim. Sai Allah ya hutar da al'umman musulmi da musulunci daga sharrin wato Ka'ab, wadda kullun sharri ne yake neman kullawa wato al'umman musulmi. ثم أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروه وكان قتل هذا الشقي في ربيع الأول من هذا العام. أجا منزل الله صلى الله عليه وسلم يشيد kashe Ka'ab ya kasance a cikin watan Rabi'u Awwal a wannan shekara ta uku bayan hijira. Wa kana alaihi salatu wassalam idza ra'a min ra'isin gadaran wa maqasid su'in wa mahabbatu li ithar al-harb. Dama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce idan ya fahimci ɗaya daga cikin wani daga cikin shugabannin kafirai yana da wato alama ta gadar, yaudara, kuma kulla alkawali da shi baya cika alkawali, siyasan ya yaudara da cin amana. Wa maqasid su, aka fahimci cewa yana da miyagun manufofi ga musulunci da musulmi. Wa muhabbatu li ithar al-harb, sannan kuma shi kullun shawararsa ya zai tada fitintunu na yaƙi, kar a zauna lafiya, a yi ta yaƙan musulmi. Idan manzon Allah ya fahimci wani babba cikin manya, shugaban wata ƙabila ko wata al'umma, wannan ce al'ada shi, to arsala lahu man yurihahu min sharrihi. Sai manzon Allah ya ce wa zai sa wani bakunci lahira a huta da shi. Wa qad fa'ala kadhalika ma Abi Afakin al-Yahudi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan wani mugun bayahudi wanda yake mai matsayi a cikin su, ana ce mai Abu Afakin. Shi ma baya da aiki sai yau musulmi kulle-kulle na sharri, na cin amana. To ta ranar manzon Allah ya ce malli bi hadhal khabis. Manzon Allah ce wa zai kawo man kan wannan mummunan mutum wanda yake baya da aiki sai kulle-kullen sharri? Sai aka samu sahabin da manzon Allah yake ce da shi Salim bin Umair. Salim bin Umair ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni zan kawo ma kan shi, ni zan kashe shi. Saboda haka Abi Afak babban mutum ne, yana ji da kansa. Salim tun da ya ɗauki alkawali sai kasance ya sa ido yana bibiya shige da fice na shi Abu Afak ɗin nan. Yana ta bibiyar ina yake hira, yaushe yake fita, yaushe yake dawowa, yaushe yake rufe gida, ya yake yin kaza. Wata rana kawai Ana ɗan irin lokacin zafin nan, ana shan iska bayan isha'i. Sai zo yasa aka yi shimfiɗa waje, ya zauna aka yi ta hira har mutane suka watse. Shi kuma ya zauna ya huta, sai bacci ya ɗauke shi. Shi kuma dama wannan rana yake jira. Sai je ɗauko kawai takobinsa, ya zo ya lallaɓo, sai da ya zo wurinsa ya kalli cikinsa, hannu biyu ya dankara mai shi, ya dankara kuma ya danne, sai ya tabbatar da ya shiga cikin ƙasa. Yana wayo Allah, yana kuwa, sannan ya zare sai ya tafi. Ya zuce mu Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda kamar Allah ce shikenan an huta. To yanzu me zai faru? Ka'ab gashi yanzu an yi me? An kashe shi. So kashe shi musulmi hakan shi ma sun tafi da shi. To Yahudawa me za su yi? Ai tafa'ul ko mataki za su ɗauka. Yana sai suka ƙara rauni, sai suka sha jinin jikinsu, suka yi bai saboda mai ba a daɗe da gamawa da ƙwarai ba. Yanzu tsoro ya kama su, firgici ya shiga zuciyarsu cewa mutumin nan fa yanzu an kai matsayin da sai dai a yi haƙuri, ba da za a yi da shi. Saboda ka wannan abin na faruwa, duk Yahudawan da ke Madina da zagayenta, kowa kawai sai dai bakin shi alaikum ya yi shuru. Kana gudun baka zo nuri kai wata magana a kai labari, kai mami a biyo ta kanka. Saboda haka wannan shine matakin da aka duka akan Ka'ab kuma da abu wato Afak, saboda mai cutarwar da suke yi wa musulunci. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Malai ce gazawatu Qatfan. To yanzu fa idan kana son ka gane masoyanka da maƙiyanka, to ni'ima ta bayyana gurinka. In kana talakanka baka da komai, rigar ma sai ta ɗan kokkoɗe, ba wanda ya damu da kai. Amma ka ɗan bari a ga ka ɗan fara canza motoci, kawa uwar gida nata gida nan, kawa amarya nata nan, an ga kana ta harkoki, to yanzu ne za ka gane suwaye maƙiyanka. Kada zai ji na barci dama yanzu ai kuɗin zamani wasu ne ma ko su ke kama kidnappers makamai. Wani zai ce tsafi kake yi, wani kowa ne akwai abin da zai faɗa. To musulmi na samun wannan nasara a Badar, sai ya kasance fa shi kenan kowane ɓangare kafirai ƙoƙarin suke su yi su ga cewa sun danne musulmi. Balagar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabani Tha'alaba wa Muharib min Qatfan tajamma'u bi ra'asati ra'is minhum ismuhu Du'thur. Sai labarin iso manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kabila ta Banu Tha'alaba da kuma wasu gungun mayaka na Qatfan sun yi shawara cewa za su zo yuriduna alghara alal Madina, sun yi shiri za su kai ma Madina hari, a je a gama da waye? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Fara da alaihi salatu wassalam an ya gulla aydiyahum kai la yatamakkanu min hadha al-i'tida. Manzan Allah sallallahu yana jin labari, to sai ya tsaya ya shirin ɗaukan matakai domin ya kame hannuwansu, ya hana su wato su cimma burinsu na ɗaukan matakin da suke niyyar ɗauka. Saka fa kharaja ilaihim min almadinati fi 54 rajulan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huɗuba Ya tara mazaje mayaƙa mutum 450 lissintai ashara laila madad min Rabiul Awwal, a wato 24 ga watan Rabiu Awwal, 22 ga watan Rabiu Awwal, ya ce ku zo mu isa Gatfan, kafin su zo bari mu kai musu takakkiya. Wa khalafa alal Madinati Uthman bin Affan. Manzo Allah sallallahu alaihi ce sai na Uthman ka tsaya ka kula da garin Madina. Walamma sami'u bi sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harabu ila ru'usul jibal. Suna jin labarin cewa fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro Madina ya kamo hanya, gashi nan ya kusa isowa. Sai suka shirin yaƙi, me kamar su yi? Su fito a gwabza. Sai suka zama mata, sai aka shiga daji, kowa ya ɓoye a kan duwatsu. Sun ji me? Sun ji tsoro. Walam yazal almuslimuna sa'irina hatta wasalu ma'un yusamma za amar. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ji labarin abin da suka yi, amma tare da haka annabi ya tsaya gun da ke gun bai koma ba, ya ci gaba da tahowa sai da ya kai wajen wani ruwa da ake ce ma za amar. Fa askaru bihi, sai manzo Allah ce to a tsaya nan a yi atasaye, su ji labari kuma a kai musu cewa ga sojojin Allah sun fito. Saboda ka idan da suke yi to su zo a wato kara da su. Wa haddasa annahu alayhi salatu wassalam naza'a thawbahu yujaffifuhu min matarin ballalahu. Bayan an yi atisaye an yi komai, sai manzo Allah ce to mu tsaya nan mu yada zango. To dama al'adar manzo Allah sallallahu da sahabbai, idan an ji yada zango, idan ana tafiya ɗaiɗaituwa ake yi, ba dunkulewa ake guri ɗaya ba. Wannan ya je wajen wancan bishiya, wannan su je, kowa tafiya ake samu guri sai ya kwanta ko kuma ya huta. Saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai je samu wata inuwa ta wata bishiya. A lokacin dama annabi sallallahu alaihi wasallam ruwa sun samu tufafinsa. Da ya je sai cire tufansa, ya ɗauki kuma takobinsa sai ya rataye. Sai tuhon ya ya bushe, sai ya kwanta ya huta, abinda ake ce maƙailula. Nan wartaha hatta shajara wal muslimuna mutafarriquna. Musulmi kowa ya je ya samu wurin da ya kwanta. Fa absarahu Du'thur. Ashe shi Du'thur yana nan, me tunaninsa? Ya zuba ido dama da aka zo ina Muhammadu yake, ina ya zauna, ina ya tsaya. Ashe ya sa ido ya ga wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya kwanta, ya ga ya aji takobin kuma ya kwanta yana yin bacci. Fa aqbala ilaihi bi sayfihi hatta waqafa ala ra'sihi. Saka sai ya je ya ɗauki takobinsa ya dinga bin hanya, yana bin hanya sai da ya zo daidai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ga takobinsa kuma sai ɗauki me na annabi. Sau da zai dan bai ɗauki nashi ba zai sauri me ya ɗauko. Kawai sai ya ɗauki takobi, yana ɗauka sai ya zo kan annabi sai mai haka. Sai annabi ta ce manyan na uka minni. Saboda haka wa ƙala manyan na uka minni ya Muhammad. Sai ce to yanzu kan dubu ta cika, Muhammadu gani ga ka, wa zai hana in kashe ka? An gama yanzu, duk ƙarya ta ƙare. In ji wa? In ji arne, in ji kafiri. Faƙar sai manzo Allah ce Allah. A ruwa musulun haka manzo Allah ce Allah, Allah, Allah. Ko da manzo Allah ya gama faɗa duk jikin yana rawa, takobi ya faɗa hannun shi. Fadaka rajul alhaiba war ru'ba asqata as-sayfa min yadihi.
Wannan kwarji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruɗa shi, kawai sai takobin ya faɗi daga hannunsa. Fatanawalahu alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah ɗauki takobin. Yanzu ƙarfi ya koma gawa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lidu'thur, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man yamna'uka minni? Shi dukai yanzu wa zai hana in kashe ka? Qala la ahad. To shi arne ne, bai san Allah ba. Sai ce to Muhammadu, wala ni dai yanzu babu abin da zan yi, don Allah dai ka yaye min. A to akwai abin da zai yi? Babu. Fafa anhu, sai manzo Allah ce mai to shikenan ba zan kashe ka ba. A ruwayar Muslim fanada, sai manzo Allah sai ya kira, ce sahabbai ku zo, sai kawai aka taru. Sai ce musu waye wannan? Ce da uthuru. Na ce me zo da kai? Sai faɗi yadda aka yi. Suka fara ƙyaci zala kamar yin cire mai kai, ce a tashi je kana yafi ma. Sai duk ya ji nauyi, ya ji kunya, ya tabbatar cewa manzo Allah ya yafe mai. Manzo Allah ce kowa ya tafi shi, je ka wurin mutanenka. Bayan kowa tafi sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce to ni yanzu na aje makamai na, na musulunta. Saboda mi ya gami ya ga ra'ufur rahim. Da malaka sun mutum manzo Allah da me ra'ufur rahim. Haka ake so mutum ya kasance mai rangwame, mai yafiya. Fa aslama rajul, sai musulunta. Wada'a qaumahu lil islam, sai kuma ce mutanensu to yanzu me ba ake nema? Sai ce Muhammadu ya ce to Muhammadu yanzu ya yi babban kamu. Sai me faru? Sai kalmar shahada. Sai to ni ma ina kiran ku zuwa ga musulunci. Wa hawwala Allahu qalbahu min adati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jama'a an-nas li harbihi ila muhabbatihi wa jama'a an-nas lahu. Sai Allah ya canza zuciyar da Uthur daga ƙiyayya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin ya sa mutane su ƙi shi, su yi faɗa da shi. Ya da kuma yanzu yana sa mutane suna son sa kuma suna ba shi kariya. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan kun fallar Ubangiji ce, yana bayar da ta ga wanda ya ga dama ya bashi. Wa hadha ma yattajihu husnul al-mu'amala wa bu'd an al-fadhaza wa ghalz al-qalb. Mala ce wannan shine kyakkyawan sakamakon da kyautata mu'amala take haifarwa, kuma wannan shine kyakkyawan sakamakon da yin nisa ga tsanantawa ta aiki da kuma tsanantawa ta zuciya yake haifarwa. Kullun shugaba, kullun jagora, liman, malami, mai wa'azi, to su ake ya kasance mutum ne mai sauƙi, ba mai kaushin zuciya ba, ba mai kaushin harshe ba, ba mai jifan mutane da miyagun maganganu ba. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzal ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Saboda wata rahama da jin kai da wurin Allah sai kasance linta lahum, ka kasance layyinul janib, kana da sauƙin mu'amala wato ga mutane. Walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka kasance fazzan mutum ne mai wato wuya sha'ani, mai tsanani a wurin magana, Mai kaushin zuciya, lamfaddu min haulik, da duk sun tarwatse sun watse, kowa ya tafi ya bakka. Amma tare da wannan, fa'afu anhum, ka riƙa musu rangwame, ka yafe musu, wastaghfir lahum, ka nema musu gafar Ubangiji, wa shawurhum fil amri, kuma ka riƙa shawarcin al'amuranka. Wannan darasi ne babba wato a wurin masu wa'azi, a wurin musulmi. Kar ya kasance kai kullum kujerarka ta wa'azi, mimbarinka na juma'a, mimbarinka na wa'azi, da an yi abu shine aibanta waɗanda suka yi wannan abu. Ko da ba aƙidar ku ɗaya ba, ko da ba ƙungiyar ku ɗaya ba, tun da dai su musulmai ne, idan sun yi ba daidai ba ka zo ta hanya ka isan musu da saƙo. Abinda baka fahimta ba yanzu, kai idan kai ɗan izala ne, ɗan ɗariƙa ya abu, ka zo wurin karatun ka kai yi magana, ka aibanta shi, shi ba aikin da yake yi ba, to ɗan shi'a zai ji, wanda shi dariya zai muku taron ku, kirista zai ji. To me amfani abin da kai? Baya da amfani. Musamman abin da yake da haɗari shine a riƙa cin mutuncin malamai a wurin wa'azi kan ko kan mimbari, ana yaɗawa cikin al'umma, ana faɗin miyagun maganganu kan malamai, ana cewa maroƙa ma sun fi su. Wannan ba tarbiyyar musulunci ce ba. Idan aka zubar da mutuncin malamai ga al'umma, suwa suka rage? Ba wanda suka rage. Kuma kullum kana cewa malamai malamai, kai kana ganin ba da kai ba, shi fa wani yanzu in ya tashi bacin malamai har da kai ciki, don kai ma malami ne kuma zai hidda gaba. To me amfanin? Ba amfani. Saka ba laifi ba ne ba, ko wanda yake dan ƙungiyar ku ne ko dan aƙida ko, in yi abin da ba daidai ba ka zo karatu sai ka faɗi abin da yake daidai, ba tare da ka aibanta ƙungiyar shi ko ɗariƙar shi ko shi kayan nuni zuwa gwanin shi ko ka ambaci sunansa ba. A wannan abin da ba daidai ba sai ka yi wani abin da yake daidai, kuma bilisanin layyin, yadda ko da shi bai dawo ba, wani mabiyansa idan ya ji zai gane abin ba daidai ba ne ba, nan wurin sai ya aje fahimtar malamin sai ya ɗauki taka. To shi ne ka ci nasara. Amma in kai balbalin bala'i, shi mai son shi ba baya ko in sauraron ka, wannan tana ya faru daga gare ka. Saka yana da kyau mu koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzo Allah hadisin Muslim ya ce, ma kana lin fi shay'in illa zanahu. Babu abin da za a sanya hikima, a sanya tausasawa, bi sannu a cikinsa, face wannan abun an ƙawata shi ya yi kyau kuma an cimma buƙatar da ake so a cimma. Kuma kana ɗin fi shay'in illa shanahu. Tsanani kuma duk abin da ya shiga ɓata shi yake. Saboda haka yana da kyau mu ji tsoron Allah, mu gyara abubuwanmu. Malai ce gazwatu Buhran ko Baharan, duka dab'i guda biyu, bildumi ko bilfat. Balagahu alaihi salatu wasalam anna jam'an min Bani Sulaim yuriduna algara alal Madina. Kun deji an gama da Banu Sa'alaba da Katfan, kuma gami Banu Sulaim. Manzala sallallahu ya samu labarin cewa Banu Sulaim su ma sun yi shiri za su zo su kawo Madina takakkiya, a zo a gama da musulmin da ke cikinta. Manzala labarin yana samun sa, fasara ilaihim fi 300 min ashabihi. Kawai sai manzo Allah ya huɗu ba, ya tattara mazaje sojoji mutum 300 da 60 khalaw min Jimadal Ula, a 6 ga watan Jimadal Ula. Manzon Allah ya ce ku zo mu tafi, kafin su zo mu yi mu same su can gurin. Wa khalafa alal Madinati Ibn Umm al-Maktum. Manzon Allah ta'ala wa Ibn Maktum, ka tsaka kula da garin Madina. Walamma wasala Buhran tafarraqu wa lam yalqa kaidan faraja'a. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa, Labari ya isa musu, su ma sun ci gargasu da iska ko ya yi gaba. Saka manzala sassan lam yalqa kaidan, bai samu wani makirci da suka iya kulla mai ba. Allah ya samu su tsoro da firgici, sun riga sun tafi. To sun riga sun yi me? Sun yi taro, sun yi mitin, an tattara abubuwan da za a fita da tare da su. Idan mutum ya ji tsoro, yana iya ɗauka kayansa? Baya iya ɗauka. Saka sun bar raƙumma kaɗai guda 500 sun ka bari. Manzala sun sahabbai suka tattara wannan raƙuman, sannan suka samu wani gulam da ake ce mai Yasar a cikin ganimar da aka samu, suka same su, manzala sun yanta shi. Bayan sun gudu, manzala sallallahu ba kawai dawaye ba, sai da ya tsaya nan ya kwana 3 tare da sahabbai waɗannan sojojin nashi. Ko da wani zai kai musu labarin su je su yi mi su dawo, sai da aka kwana 3 ba su ba labarinsu. To sannan sai aka gargado abubuwan da gargado na walima na wato ganima, aka zo da su, aka samu wannan nasara ɗin. Ana gama wannan kuma sai ga sariyatu Zaid bin Haritha. Lamma ta yakalatul Quraish anna tariqa Sham min jihatil Madina uglika fi wajhi tijaratihi. A lokacin da Quraishawa suka tabbatar da cewa lalle fa yanzu babbar hanyar su da suke bi su tafi zuwa Sham wurin kasuwanci ta Madina, yanzu fa ba su ba wannan hanya ɗin. Madina ta gagare su, ba za su iya binta ba. Wala yumkinuhum as-sabru anha li'anna biha hayatuhum. Sannan kuma ba zai taɓa yiwa su ce ba su zuwa Sham ba, saboda can rayuwarsu take. Babban abin da maka suka dogara shi shine kasuwanci. Suna kasuwanci shige ta fice, amma babban kasuwancin su shine suna yin wato fatake guda biyu. Shine Allah ga mun cewa da ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Suna yin manyan fita guda biyu, ɗaya lokacin zafi, ɗaya lokacin sanyi ko lokacin hunturu. Ɗaya suna yin ta ne zuwa Sham, ɗaya kuma suna yin ta ne zuwa Ethiopia. To suka ga cewa zuwa Sham ɗin nan fa ba sa iya haƙuri da shi. Arsalu Iran ila Sham min tariqil Iraq. Saboda sai suka zo suka yi mitin cewa to ya za a yi? A ce to maganan cewa a fasa ba maganan fasawa fa. Sai suka zaɓi Safwan bin Umayya, suka ce yanzu kai za ka jagoranci wannan tafiyar da za a yi ta kasuwanci. Shi kuma sai kwamiti aka tattauna ya za a yi to a tafi, ta ina za a je, ta ina za a dawo, domin a samu a tsira ba tare da matsala ba. To shi ne sai Al'aswad bin Abdulmuttalib ya ba shawara cewa abin da ya kamata shine kar a bi hanyar da aka saba wadda ke tsakanin ta garin Maka bai wuce kilomita 10 ba, kar a bi wannan hanya din. Akwai wata hanya ta Najad wadda ke fita ta wajen Iraki, ta wajen Baghdad, ita ya kamata a bi. Ita tsakaninta ana bi ta Madina, amma tsakanin ta Madina ta wajen kilomita 70. To saboda ka ita ya kamata a bi sai a tafi. To shine wa kana fiha jam'un min Quraish, minhum Abu Sufyan bin Harb wa Safwan bin Umayya wa Hutayb bin Abdul Izza. Mafi yawan malamai na tarihi ba su amarci ko Abu Sufyan cikin wannan tafiyar ba. Safwan shine ya jagorance ta, amma dai an ce akwai Ikrama bin Abu Jahal a ciki. Faja'at akhbaruhum ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai labari zo manzo sallallahu alaihi wasallam cewa fa ga mutanen Makka can sun fito da dukiyoyinsu za su je Sham Wurin sayan wato kayan kasuwanci. A lokacin da shi Aswad ya ba da shawarar cewa ga yadda za a yi, sai ce to kun san ta can inda za a bi yanzu akwai ƙabilar Bani Bakara, to akwai wani mutum wanda yake fitacce ne wurin sanin hanyoyi kuma amintacce ne, shine Farrat bin Hayyan. A yi ƙoƙari a je a nemo shi ya aminta cewa tun da shi mushirki ne shi ma za a yi jingar shi zama dalil, shi ne zai zama jagora na tafiya ɗin. Sai aka neme shi, aka yi jinga da shi, aka sallame shi, ya zo ya jagorance su. Saka manzalarsa sai na jin labari, fa arsalahum Zaid bin Haritha fi mi'atin rakibin yataraqabunahum. Sai manzo Allah ya kira Zaid bin Haritha, ya samu sojoji mutum 100, ya ce ka jagorance su, ka je ku bi duk hanyar da za su bi, ku tabbatar da cewa kun masu kwanton ɓauna kun kama su. Wa kana zalika fi Jumadal Akhir, wannan kuma ya faru a cikin watan Jumadal Akhir. Fasarar asariya hatta laqiyat al'ira ala ma'in ismuhu al-Karada binahiyat Najd, fa akhadhat al'ir wa ma fiha. Saboda haka sai suka tafi suna tura labari ana cewa sun yi nan sun yi nan. Suka je sai suka zo wajen wani ruwa da ake ce ma Alkarada. To nan ne su mutanen Sfawan ba su da labarin cewa ma musulmi sun iso gurin. Sun zo sun yada zango suna hutawa, kawai sai suka daren masu. Zaka kawai kowane mushiriki sai dai cika riga shi da isga ya san yadda za a yi fice da rayuwarsa. To haka aka yi al'ummar musulmi. Wa harabar rijal, Ƙurashawa suka gudu. Wa qad khamasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi hina ma wasilat lahu. Al'ummar musulmi suka tara wato ganimar wannan kuɗaɗen da aka taho da su. Malamai sun ce kuɗin da aka tara wannan lokacin sun kai dinari 500,000. Aka tattaro su baki ɗaya aka wato taho da su. To wannan abun ya ƙara ƙona mu Ƙuraishawa rai. Shine kun babban abun da ya kawo yaƙin Uhudu. Kisa nan mala ya ce gazawatu Uhud. Wannan abun yana faruwa aka koma Makka hannu biyu, ba izza ba kuɗi. Shi to Muhammadu nan fa yanzu al'amarinsa ya kai inda ya kai. Shi ne nan malai zai mana bayani akan abin da ya shafi yaƙin Uhud, me ya kawo sababinsa, wani irin shiri aka yi masa, sannan kuma ya ya kasance. Idan Allah kan sati mai zuwa insha Allah za mu tashi akan gazawatu Uhud. Allah maɗaukin sarki ya taimaki musulunci da musulmi, ya kaskar da kafirci da kafirai, ya ɗora mu akan shari'a ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labaran da muke ji na yaƙin da ake da 'yan ta'adda cewa ana samun nasara, Allah sa abin haka ne, kuma Allah ya tabbatar da abin ya zama gaskiya, kuma Allah ya sa ana nufin zaman lafiyan ya ɗore, ba wata manufa ce ba kuma a ɗaga mutane sun ji sauƙi a dawo kuma cikin wani yanayi daban. Abin da zai tabbatar da gaskiya abin shine a tabbatar da dole ne duk yaƙin da ake sai an kama sai an kashe. Da duk wanda aka kama a tabbatar da an samu labarai daga gare su domin a gano kan zaren abun, a san su suke da hannu ciki, ta yaya ake ɗaukar nauyin abun, domin sai an san kan zare ake iya magance al'amarin.
Na sarki ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.